Kiya.
Na kawo ƙarar saurayina ne da ya yaudare ni akan ya yi amfani da ni cewa zai aure ni, sai kuma daga baya ya ce ya fasa. Gaskiya ban san iyaka ba.
Baki san iyakan me ba?
Haɗuwar da mun kai da shi.
A ina kun ka haɗu da shi saurayin naki?
A ɗakinsa.
A ɗakin sai shi wurin wani kasuwanci kun ka haɗu ko kuma ka hanya kun ka haɗu da shi ya?
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da kiya? Tun yaushe fara amfani da kiya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na annan nan shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da su da ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru.
Ok, lokacin da abin ya fara faruwa kenan na.
Eh.
Bai da lafiya kin ka isko shi ɗaki ne?
Eh, na je ganin sa.
Gidansu ko kuma dai wani wuri?
Gidansu.
To me ya faɗi miki kafin ki bashi kanki?
Da farko dai na je tare da ƙawayena ne. Bayan na koma gida sai ya kira ni ga waya yake cewa ya zata ni kaɗai zan zo. Sai na ce to yanzu dare ya yi, ya bari sai zuwa gobe. To bayan na koma ne sai kuma ya yi amfani da ni.
To akwai wani romon da ya ɗanɗana miki ga baki wanda ya sa kin ka amince da shi ko kore?
Eh, ya ce zai aure ni.
To ko akwai wani abu da ya taɓa shiga cikin tun lokacin da ya fara kusanta ki har zuwa yau?
Eh. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
To na farko ya an kai da shi ya?
Na farkon daga ni har shi dai babu wanda ya san akwai shi sai da ya yi wata 7. Sai ya gano ya ce a ɓarar da ya min alƙawarin zai aure ni bayan an zubar. To na tafi ne na ga likita sai an ka zubar.
Yana wata 7?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu shi yana wata 3 ne.
An ka zubar da shi ya?
Eh.
To na uku ɗin fa?
Shi kuma ya shiga na wata na 4 ne.
Shi ma an zubar da shi ya?
Eh.